إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake dawowa a wannan majalisi mai albarka, a wannan masallaci na mai albarka, Masjidus Salam da ke Basura, a wannan yammaci wanda ya dace da 20 da dare na 24 ko ga watan Ramadan, bayan an yi ini da azumi 23 kenan. Allah gama aikinmu da karɓa. Muna roƙo Allah ya yi mana jagoranci don dacewa da faɗin daidai da aikata daidai. Za mu tashi a inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa inna safa wal marwata ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Na'am. Jiya mun tike a aya inda Allah ke cewa zai jarrabi bayi. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Sai Allah ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Kafin ta akwai ayar da Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Ku daina cewa ga waɗanda aka kashe cikin tafarkin Allah wajen jihadi, wajen ɗaukaka kalmar Allah. So wannan ku daina ce musu matattu, saboda su rayayyu ne a wajen Ubangijinsu. Mun ga cewa a mutuwa, ko mu ce mutuwa shine rabuwar rai da gangar jiki. To su wa'annan lallai ransu ya rabu da gangar jikinsu, amma kuma ran nasu ya koma cikin wani jiki, shine tsuntsayen da ke yawo a cikin aljanna. Shi yasa Allah ce a bar ce musu matattu.
Duk da cewa sun riga sun mutu, saboda an kai su an turbuɗe gawarsu ko. To nan kenan mutuwa ta cewa mutuwa mutlaka ita ce ake korewa, cewa mutuwa ta shikenan kamar ba su samu wata ni'ima ba bayan mutuwarsu. Amma hakika mutuwa wadda ake yi a duniya, a bar duniya, sun yi ta, sai dai rayuwa wadda suke ciki ta haima wanda ke raye a duniya. Shi yasa Allah ce kuma bar bata lokacin kuna ci musu matattu, suna can suna cikin wata rayuwa ta ni'ima. Har muka ba da hadisin da Allah subhanahu wataala ke ta musu tambayoyi, mi suke so, mi suke so a musu na ni'ima, su ce ai su komi sun samu. So sai Allah bai gushewa yana tambayar su har su fahimci cewa in ba su ba da amsa ba, ba za a bar tambayar su ba. Sai suka ce abin da suke so shine a maido su duniya su sake yin jihadi, a sake kashe su a cikin tafarkin Allah, saboda ni'imar da suka gani an tanadar ma wanda ya mutu a cikin irin wannan mutuwa kenan. Sannan Allah ya kawo ayata cewa Allah zai jarrabi halittu. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf, Allah zai jarrabi mutane. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf, lalle za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro. Kina mutum zai akwai tsoro ga mamme wanda zai gama gari, kamar a ce gari an mamaye shi ko an kewaye shi, ko kuma tsoro wanda zai keɓanci wani mutum ko wasu jama'a a wani lokaci. To duka wannan jarraba ce daga Allah, ko na tsoro ko yunwa, ƙarancin abinci, kasancewar an noma abincin bai yi ba, ko kuma ya yi tsadar da ko kana da kuɗin baka iya sayan shi, kuɗi kaɗan bai wadatar da kai. To duka wannan yana daga cikin waljuwa wa naqs min al-amwal, da kuma tawaya a cikin dukiya, ya kasance kasuwanci ba a cin riba, kaga an samu naƙasa daga cikin dukiya. Wal anfusi, haka kuma a samu tawaya ko naƙasa ko rishi daga cikin anfus, ma'ana daga cikin rayuka, a samu mace-mace, mutum ya rasa ɗan uwansa, ya rasa makusanci ko masoyi. Wannan duka jarraba ce daga Allah subhanahu wataala. Haka wa thamarat, da 'ya'yan itace, ta hanyar ko emi shine bambance masu haƙuri da marasa haƙuri, mai ƙarfin imani da mai raunin imani. Shi mai imani, mai ƙarfin imani, idan waɗannan abubuwan suka same shi, zai mai da al'amari ga Allah a gare shi, wanda babu mai samun wannan sai mumini. Mumini kaɗai ke daɗi da wuya duka alkhairi ne a gare shi. In daɗi ya same shi zai gode, in ya gode kuma Allah sai ya ƙara mishi, ya samu lada. La in shakartum la azidannakum ke. To kun ga can ayoyi na baya Allah ya nuna cewa a gode masa saboda ni'imomin da ya mana. To sai ya biyo baya da cewa amma fa zai jarrabe ku. Kenan akwai lokacin da za ku shiga wata jarraba, to shi ma jarraba ga yadda za ku mu'amalance ta. Duka wannan tarbiyya ce ta Qur'ani don ta ɗora ka a tafarkin da duk situation inda ka shiga ka san ina ne za ka kama. Mumini bai da rayuwa ta in ya shiga ya rasa mi zai yi. Komi ka shiga kana da abin da za ka yi. In alkhairi ne ga yadda za ka yi, in abu ne wanda yake da sharri shi ma ga yadda za ka yi. Duk sai ka fita a sakamakon ka samu nasara daga wannan abubuwa guda biyu. To shine Allah ke cewa Bashir sabirin, su masu haƙuri a yi musu albishir. To albishir da mi za a musu? Shine da aljanna. Gashi can a wata aya Allah ke cewa inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Su dama masu haƙuri in an tashi ba su ladan su ba a kilga. Shi haƙuri ba a keɓance mishi lada, in a ce in ka yi haƙuri za a baka lada 10, a'a, ba a kilga ladan mai haƙuri. Haƙuri ba a kilga ladan shi. Shi yasa azumi da yake yana da nau'i na haƙuri guda uku.
Allah ya ce shi azumi shi naya ne, shi ya san sakamakon da zai ba da. Babu wani wanda zai ce ga wani abin da za a ba mai azumi, saboda azumi yana cikin haƙuri, shi kuma haƙuri wajen ba da ladan shi ba a kilgawa. Allah kaɗai ya san me za a ba mai haƙuri kenan. Sai Allah yake cewa su masu haƙurin na su ne daga cikin alamar sun yi haƙuri shine idan musiba ta same su za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun gane ko? To hadisi ya ƙara wani abu daga akan wannan cewa idan ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan sai ka ce Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ya Allah, ka bani ladan wannan musiba da na shiga ciki, sannan ka canza min da abin da yake alkhairi. To duk wannan kaga sunna ta kawo wanga ɓangaren, a hadisi aka kawo. Yanda hadisi ya tabbata, Ummu Salama yayin da Abu Salama ya rasu mijinta, wanda tana matsayin matakar ƙaunar shi da son shi, da ya mutu sai ta ji labarin wannan hadisin cewa da in mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, Allah zai canza masa da abin da ya yi alkhairi. Sai ta yi aiki da hadisin, sai ta faɗa. To sai dai alanta take cewa to yanzu wani miji ne zai yi mijinta alkhairi, saboda zama da ta yi da shi zama na alkhairi, take ganin kusan babu wani namiji wanda zai fi shi alkhairi. Take ganin kamar ba a iya musanya wata ba da mijinta saboda alkhairinsa.
Kuma ina ji su ne couple na farko da hijira.
Eh?
Su ne couple ɗin farko da hijira.
Da suka yi hijira ko? Na'am. Kenan tana faɗin wannan, tana mai cewa yanzu wane ne zai fi Abu Salama alkhairi mijinta? To ana nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ta yi da takaba, sai Annabi ya nemi armanta. To sai ta ce ma Annabi ita tana da wasu matsaloli, shine tana da tsananin kishi, sannan kuma ga shekaru sun ta dan manyanta, tana da shekaru, sannan kuma tana da iyali. Don haka tana gudu bayan arman nan ta yi wani abu da ya kasance wani abu da Annabi bai so ya faru, ya zamanto an kama ta da laifi, a mata azaba a kai. Annabi ya ce mata a inda wannan kishi naki zan roƙi Allah ya sassauta miki shi. Zancen shekaru ni ma ai ba yaro ba ne, ni ma na manyanta, sannan kuma iyalin ki ai iyali na ne. Mun gane ko? To kaga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya almeta ta zamanto ummul mu'minin, ta zama ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To gashi ai tabbas hakika Allah ya canza mata da wanda ya yi mijinta, tunda babu mai tantama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ai yayi Abu Salama ko. To wannan shine sai ta ga abun a aikace gashi firi falo kenan. Don haka duk wanda ya shiga musiba, wannan shine ladabi. Duk abin da ya same ka, komai yayi zafi, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan ka ce Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Insha Allah Allah zai baka, zai musanya maka da abin da ya yi alkhairi. Gaba ta gaba shine inna safa wal marwata min sha'airillah. Inna safa, lallai dutsen safa. Safa sunan wani dutse ne wanda ke kusan Ka'aba. Haka almarwata, akwai as-safa akwai almarwa. As-safa dutse ne, almarwa dutse ne. Tazararsu ba ta ɗan yawa, kamar wasu montikil ne guda biyu, suna nan gabacin Ka'aba kenan. Daga Ka'aba idan ka kalle su, Safa shine a dama, Marwa shine a hagu. To shi ne Allah yake cewa lallai dutsen Safa da dutsen Marwa min sha'airillah, suna daga cikin sha'air, ma'ana Alamomi na bautar Allah, kamar wurare ne wanda ake bautar Allah a wajen. Don haka faman hajjal baita aw i'tamara, duk wanda yayi hajji ko umara, mun gane ko, fala junaha alaihi an yatawafa bihima, babu laifi a kansa yayi sa'ayi, yayi dawafi tsakaninsu. Mun gane ko? Ana cewa kayi dawafi tsakanin Safa da Marwa, ko a ce kayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, saboda tawaf an yi mu'amala da shi wajen dawafi na ɗakin Ka'aba. To amma tsakanin Safa da Marwa shi ma dawafi ne, sai dai in an ce tawafi aka ƙyale ka yi fahimtar dawafi ga ɗakin Ka'aba. In an ce sa'ayi kuma za ka gane ke tsakanin Safa da Marwa ne ake shi. Asalin shi kuma kamar yadda muka fara ba da labari cewa da Annabi Ibrahim da ya kai matarsa Hajara da ɗan ɗana shi Ismail, ya bar su a wurin wannan wuri inda Ka'aba take. A lokacin nan ba a ma gina ta ba, babu komi a wajen. Cewa da guzurinsu ya ƙare, musamman ruwa ya ƙare, abinci ya ƙare, shi jariri ya fara jin kishirwa kenan. Ita mahaifiyar sai ta tashi tana so ta hangi ko akwai wani wuri inda za ta samu abin da za ta ba yaronta. To na farko sai ta ruga dutsen Safa, sai ta hau, bata hango komi ba. Sai ta sauka ta ruga ta tai dutsen Marwa, bata ga komai ba. Ta sake dawowa dai haka nan, tana taya tana dawowa. To wannan shine asalin, ko mu ce sa'ayi da ake tsakanin Safa da Marwa, kamar tuna wancan sa'ayi ne da ta yi aka maida shi wani nau'i kuma na ibada. Da haka wanda ya haji kaga dole ne sai ya yi sa'ayi, sannan hajjin shi zai zama cikakke. Haka wanda ya umara sai ya yi sa'ayi kenan. To sai dai idan ka karanta ayat zaka ga kamar akwai wani nau'i na kasancewa ba laihi ba ne ka yi, ba laihi ba ne kakka yi. A karan farko in ka karanta ko, tunda Allah ta yi faman hajjal baita, duk wanda ya hajji, hajjin ɗaki. Alhajji menene alhajji? Shine alqasd, shine duk wanda ya nufaci ɗakin Allah domin aikata aikin hajji ko kuma ya tayi umara, to babu laifi a kansa yayi ɗawafi tsakaninsu. To shi yasa wasu suka kama wani yadda ya zo ce ma Aisha, shi yana ganin kenan dan mutum bai yi ba babu laifi. Sai ta ce a kayan muguwar fahimta. Ta ce inda haka ake nihi da sai a ce babu laifi a kan shi idan bai yi ba, amma ta aka yi babu laifi a kan shi in yayi. Kai kuma kana so ka ce babu laifi in bai yi ba. Inda waccan ma'anar ake so da sai a ce fala junaha alaihi Allah ya tawafa bihima, nan kuma ta aka yi an ya tawafa bihima. Tunda abin da yasa aka yi aka faɗi cewa babu laifi wajen yi, gashi kuma Allah ya ce min sha'airillah, yana daga cikin alamomi wuraren da ake bautar Allah, yana daga cikin sha'air na bautar Allah. Mun gane ko? To kenan kaga tunda suka zama haka suna da wannan matsayi, to yin sa'ayi a tsakaninsu yana da matsayi shi ma. Don haka kuma kenan ba za a fahimci ba kenan wanda bai yi ba babu matsala. Mun gane? Don haka yi dole ne, wajibi ne a yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ga wanda ta yi haji ko umara, bal rukuni ne ma daga cikin rukunin aikin haji ko. Don haka abin da ya sa ayat ta zo da wannan siga shine a lokacin jahiliya, wato Laraba sun kasance sun sa wani gumki a Safa, sun sa wani a Marwa. To su dawafin da suke wa'annan gumakan ne suke yi ma. To bayan musulunci ya zo, sai musulmi suke gani eske yanzu ya dace abin da ake yi ma gumki da a ce a zo a yi sa'ayin da ake yi lokacin da akwai gumaka, eske ya kamata a ci gaba da yin shi, eske ba ya kamata a bar wurin ba, tun daga gashi an yi zaman yi ma gumaka bauta a wurin. To shine aka sabkar da aya aka ce a'a, wannan wurare suna daga cikin sha'air na Allah, yanzu an kau da gumakan, Don haka sa'ayi a wurinsu dole ne a yi shi ko? Mun fahimci ayar ko? To fala junaha alaihi an yatawafa bihi ma, sai ce wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Yace wa man tatawwa'a khairan, kuma duk wanda ya tatawwa'i, ma'ana yayi ƙarin aikin alkhairi sama da wanda aka tambaye shi, ma'ana yayi nafila, fala junaha alaihi. Fa inna Allaha shakirun alim. Duk wanda bayan ya aikin farilla ya zo da na nafila, to fa inna Allah ya san da cewa Allah shakir ne, Allah mai godiya ne, alimun kuma ya san, masani ne, yana da cikakken sani akan aikin da aka yi, kenan ya san ladan da ta dace da aikin da aka yi. Sai Allah ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, lalle waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar da shi na bayani da shiriya. Ko innal ladhina, ko ina ne? Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, lalle waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar da shi na bayani da shiriya, waɗanda suke nuna gaskiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, bayan mun riga mun yi bayaninsa ga mutane a cikin littafi. Wannan bayanin shine bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayanin da Allah subhanahu wataala yayi na zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin At-Taura da Al-Injila. Sai ya zamanto Yahudawa da Nasaru sun ɓoye wannan bayanin, sun ƙi gaya mutane shi. To shine Allah yake cewa innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, duk wanda suke da wannan aiki, wannan ɗabi'a ta ɓoye gaskiya, ga bayani karara cewa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai fito a ƙarshen zamani, ga sifofinsa, ga wurin da zai fito, ga aikin da zai yi, sai suka kama suka ɓoye. To Allah ya ce ula'ika yal'anuhumullah, to wayannan Allah yana tsine musu albarka, Allah yana la'antar su, zai kore su daga rahamarsa, domin la'ana shine a nesanta mutum daga rahamar Allah. Sannan wa yal'anuhumul la'inun, sannan masu la'anta ma suna la'antar su. To su wane ne suke la'antar su? Wa yal'anuhumul la'inun, ula'ika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun, duk masu la'anta ma daga cikin mutane da mala'iku da sauran halittu duka suna la'antar su ko? Mun gane ko? Yace alaihim la'natullahi wal mala'ika, kamar inda yake ce ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in, a cikin wata aya kenan za ta zo ita nan ma a nan gaba. To wannan mas'ala ta a tsine ma kafirai, shin ya halatta mutum ya tsine ma kafirai ko bai halatta ba? Shine malamai suka ce in ka tsine ma kafirai haka a jimilce ya halatta. Ka ce Allah tsine ma kafirai, Allah tsine Yahudawa, wannan ya halatta. Shi yasa kaga lokacin da kafirai suka zo suka yi ima suka zagaye Madina wajen yaƙin Ahzab, yaƙi yayi yaƙi har ya kai musulmi lokacin sallar la'asar, wannan yaƙi ya shagaltar da su, suka bari lokaci ya wuce. Shi ne Umar bin Khattab ya zo yana cewa Allah tsine ma kafirai sun shagaltar da mu daga sallah, salatul wusta. Sai yake cewa Allah cika kaburburansu da wuta. Mun gane ko? To wannan ya nuna kenan ya halatta a la'ance su. To sai dai ga wanda kuma suke ayyanannu, kafiri ayyananne, to a nan ne aka ce Ba za ka ayyana wani kafiri ba ga karan kanshi ce Allah tsine mai, saboda shi baka san ba ya za ta kare a kansa, tana yawa ka hanyar mutu ya musulunta. Don haka nan sai a yi takatsantsan wajen tsine ma ayyanannen kafiri ba a saurin tsine masa, amma ana tsine ma kafirai da kafirci kamar shaidan ai da sannan wanda nassi ya nuna tsinannu ne su, wannan ya halatta ka tsine musu. Amma wanda nassi, kamar yanzu gaga nassi ya tsine ma shaidan, shaidan an tsine mai ko la'anahu Allah wa qala la attakhidh in yattabi'una illa shaytanan maridan la'anahu Allah. Allah ya tsine ma shaidan, dan haka dan ka tsine ma shaidan babu matsala. Haka da sauran kafirai wanda Allah ya tsine musu, ya saukar da ayoyi a kansu, ko annabi ya nuna taɓewarsu, wannan kana ya tsine musu, kana ya tsine, kana kaga su Abu Lahab, kana karanta tabbat ya da, ai wannan tsinuwa ce. Mun gane ko? To duk wanda nassi ya zo ya nuna taɓewarsu, ya halatta ka tsine musu. Amma wanda kuma suna nan suna kafirci, ba a sanya za su kare ba, nassi bai ce ma za su mutu kafirai ba, to su ne aka ce ba a tsine musu. Mun gane ko? Ula'ika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. To wayannan Allah yana tsine musu, kuma masu tsinuwa su ma suna tsine musu. Mun ga wasu masu tsinuwa su ne kamar mala'iku, ula'ika alaihim la'anatullahi wal mala'ika wan nasi ajma'in khalidina fiha. To da aka ce an nasi ajma'in shine mi? An ce kawai mutane gabaki ɗaya. To yanzu mutane gabaki ɗaya akwai mu'mina akwai kafirai. Nan ma suka ce akwai lisanul hal, akwai lisanul maqal, akwai tsinuwa wanda ake yi da baki, akwai tsinuwa wanda ake yi da mi, da hali. Kamar yadda muka ce akwai wanda suke yin bin Allah da lisanul maqal, akwai wanda suke bin Allah kuma da lisanul hal. Kaga da kafiri da mumini duka suna bin Allah ta mi, ta lisanul mahal. Kamar yadda muka ce kaga kafiri shi dole abubuwan da yake da bukatu da su dole sai ya bi Allah, dole sai ya bi tsarin da Allah ya dora shi akai sannan ya biya bukatarsa. Kaga wannan ya nuna kaskancinsa da kuma zama bawa ga Allah. Sai dai wajen abin da Allah ya shar'anta ne ya ce shi bai bi ba, amma sauran duk ya bi. Dole in yana jin yunwa ne mutu ya ci, ko ba shi halicci tuwon ba. Allah kenan ya nuna bukatun shi ga Allah, ya nuna shi bawa ne na Allah. Ta wannan kasancewar ya nuna buƙatar shi ga halittar da Allah ya halitta, dole sai ya sallama ya amfani da ita sannan rayuwar shi ta dore. Kenan ta wannan ɓangare ya nuna shi ma bawa ne na Allah. Amma da aka ce ya zo yi sallah, a nan ne ya ce na da ta cewa, amma a sauran abubuwa ai ya sallama. Dole shi ma in ana ba da tuwo je layi a bashi tuwo, dole ya nemi wurin kwana, dole kuma in ciki ya cikan an jima ta yi salanga, bayan da zai yi bai iya cewa bon shi ya fi ƙarfin wannan, ko zai faɗa shi ya fi ƙarfin zuwa salanga, shi kamar shi mutum babban mutum da shi a ci ya ta yi salanga. Akwai kafirin da zai yi haka? To kaga wannan ya sallama ma Allah cewa da shi ya yarda kaskantacce. Wannan halin shi ya nuna haka, amma a bakin shi bai nuna shi ya sallama ma Allah ba, tunda ya ƙi zauwa ya yi abubuwan da Allah ya umarce su da shi a cikin shari'a. Na'am. Hadisi ya tabbata daga Abi Hurairah yake cewa akwai ayoyi wanda in ba don su ba da bai tsayawa, da bai koya ma kowa komi ba. Yace daga cikinsu akwai irin wannan ɓoye sani. Da ya karanta irin wannan ayoyin ya ce duk wani abu da ya sani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da labarinsa. Ya kusa Abu Hurairah da wajen rawaito hadisi shine number 1 ko? To ya ce duk wannan hadisan in ba na irin wannan ayoyin ba da bai bata maka shi lokaci. Amma ya san da in ya ɓoye ilimi ga abin da risk inda yake kuri, shi yasa yake cewa Duk wani sani da zai yi ƙoƙari ya faɗe shi. Saboda Allah ya ce wanda suke ɓoye ilimi bayan sun san shi, sun samu bayaninsa, sai suke ɓoye ma mutane. To wannan Allah yana tsine musu kenan. To Allah da ya ce yana tsine musu, kuma masu tsiniya ma suna tsine musu, sai ce illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba. Da kana ɓoyewa, amma sai kai nadama ka tuba, wa aslahu, sai ka gyara, ka gyara halinka. Mun gane ko? Abinda suka ɓata suka zo suka gyara. Tana ma wajen ɓoyewar ya ma zo ya faɗi kwantaran, yanzu in yana so ya gyara sai ya ta ya gyara, ya ce wannan abu da na faɗi can lokacin nan ba haka nan ba ne, ga wanda a daidai, shine wa aslahu, ya koma ya gyara abin da ya ɓata can da. Wa bayyanu, sannan ya zo ya yi bayani. Kun gane ko? Ya bayyana ma mutane haƙiƙanin gaskiya ga abin da Allah ya saukar. To fa'ula'ika atubu Allah, fa'ula'ika atubu alaihim. Allah ya ce wa'annan zan yafe musu, zan karɓi tubansu. Kalmar tuba, taba ya tubu tauban ko taubatan. Atubu alaihim, shi Allah in zai karɓi tuba ya tubu alaihi kenan. Amma kai in zaka tuba zuwa ga Allah sai a ce min ya tubu ila Allah. Mai neman tuba shi ya tubu ila, shi kuma mai karɓar tuban ya tubu ala. Allah shi ke karɓar tuba sai ce ya tubu alaihi. Su kuma inda su ne za a ce su tuba sai a ce wa tubu ila Allah jami'an. Mun gane wancan yana ta'addi da ila, wannan kuma yana ta'addi da ala. Shi kuma tuba shine komawa. Taba ai raja'a. Kamar wanda ya laifi, kamar ya tahi ya bar inda ake so. Yanzu tuba shine dawo inda ake so, shine dawo ga Allah. Saboda shi in ka tuba, in ka yi ma Allah laifi, in kana so a yafe ma, ina za ka koma? Wurin Allah za ka koma. Shine Allah shi kaɗai ne wanda in ka mai laifi, in kana so ka kwashe lahiya sai ka ruga ka koma wajen shi, ka tai wurin Allah. To shi kuma Allah idan mutum ya tuba, to Allah shi ma yana tarbo shi. Mun gane ko? Kamar yadda hadisai suka nuna, wanda ya matsa zuwa ga Allah ɗani ɗaya, Allah zai matsa mishi da kaza. Wanda ya zo yana sauri, Allah zai zo masa da gudu ko? Kamar yadda hadisi ya tabbatar da haka. Kenan Allah yana karɓan tuba da gaggawa idan aka cika sharuɗa na tuba kenan. Allah ya ce waɗanda suka tuba, suka gyara, suka yi bayani. Kaga aiki nawa kenan? Mutum yana cewa na tuba, na kasance ina ɓoye gaskiya, yanzu na tuba. Yayi?
Yayi, bai isa ba. Bai isa ba.
In ya tuba yanzu bai isa ba, sai ya gyara. Ɓannar da ya je shuka sai ya je gyara ta. To ta yaya zai gyara ɓannar nan? Shine ya bayyana gaskiyar, shine wa aslahu wa bayyana. Amma ba tuba ba za ka yi sai ka ja bargo kuma ka baka ce komai ba, har yanzu baka tuba ba kenan. Tunda ɓannar da ka shuka ai tana can tana aiki. Yanzu burki a samu gyara sai ka je ka warware wannan. Shi yasa duk wanda yake wanda ɓannar shi a bayyane take, ya yaɗa ta a cikin jama'a, to shi gyaran shi sai ya zo cikin jama'a kuma sannan za ta gyaru. Shi yasa duk malami in dai na kirki ne, idan ya ga ya yi kuskure ko kuma ya zama yana ɓanna, to idan Allah ya shiryar da shi ya dawo daidai, to shine dawo ya warware maganganun da ya zamanto yana yi da na ɓatar da mutane. Mun gane ko? Sannan kuma ko da shi bai yi ba, wasu in suka gani wajibinsu ne su zo su gyara wannan ɓanna. Shi yasa ake raddi. Mun san raddi ko? Wani malami zai zo shuka ɓanna sai ya ɗora mutane kan wani ɓata.
To dole sai an samu wasu malamai na ƙwarai wanda za su zo su nuna abin da malam wani ya dora ku akai bata ne saboda dalili kaza, dalili kaza. Wannan addini ya gada haka. Mun gane ko? Don in ba haka ba addini sai ya rikici, a rasa ina ne daidai yake. Sai ce mi Allah ce fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Wa'annan zan karɓi tuban su. Duk wanda ya tuba yayi nadama ya ce kash, wannan aiki da na yi Allah ka yafe mun, ba zan ƙara ba. Sannan sai koma duk inda ya ɓoye bayani ko ya jirkita bayanin sai ya gyara shi, ya ƙara yi ma mutane bayani. To duk wanda suka yi wannan, Allah ya ce Allah zai karɓi tubansu. Allah ya ce wa ana tawwabur rahim, ni ne mai yawan karɓar tuba kuma mai jin kai. Ba wanda ya kai Allah karɓar tuba, ba wanda ya kai Allah kuma jin kai. Kenan zai karɓi tubansu sannan ya musu rahama. Yace innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar, lalle waɗanda suke kafirta wa matu har suka mutu wa hum kuffar, suna kafirci, ma'ana sun yi kafirci kuma har sun mutu suna kafirai, ba su tuba ba kenan. To kaga can ayat ta ida da wanda suka tuba. To yanzu su wanda ba su tuba ba fa, shine Allah ke cewa lalle su ko waɗanda ba su tuba ba har suka mutu akan haka suna wannan kafirci, to ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nas ajma'in. Su wannan za su ci gaba da shan tsinuwa daga Allah da mala'ikunsa da ma mutane gabaki ɗaya. Khalidina fiha, suna mai dawwana cikin wannan la'ana, za su ci gaba da rayuwa cikin la'ana. La yukhaffafu anhum al'azab, ba za a sauƙaƙe musu azaba ba, ba a rage musu azaba a ɗan sassauta, a'a. Wala hum yunzarun, kuma ba za a jinkirta musu ba. Mun gane ko? Ai la yu'akhkharuna anil azab, ba za a jinkirtar da su zuwa ga azaba ba. Dan azaba ana iya a sauƙaƙe ta ko kuma a jinkirtar da ita. Kama in a da a dizar ya kamata a fara ma azaba, ba a ce a bari sai wanzar, ai an jinkirta ko? To lokacin da ya kamata a fara, lokacin nan za a fara, ba a jinkirta ba. Sannan yan fara kin ba za a rage ba, a ce da D degree ne azabar ta D degree ake mai, yanzu bara mai ta 5 degree. A'a, ba a ragewa, ba a ragewa kuma ba a jinkirtar da ita. Sai Allah ce wa ilahukum ilahun wahid, kuma abin bautar ku abin bauta ne guda ɗaya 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 ne. La ilaha illa huwa, babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Ar-Rahman Ar-Rahim, shine mai cikakkiyar rahma, mai yi ma bayansa rahama, shine Ar-Rahman Ar-Rahim. Kenan wannan ayat ta nuna cewa shi Allah shi kaɗai ne abin bauta wanda ya cancanci bauta. Duk wani abu da aka bauta ma koma bayan Allah, an bauta masa ne ba don cancanta ba, sai dai don wani abu na daban. Amma wanda ya cancanci bauta ta haƙiƙa bisa ga cancanta shine Allah shi kaɗai. Shine Allah ke cewa ilahukum ilahun wahid la ilaha illahu ar-rahman ar-rahim. Mun samu minti na? Ha? To ina za mu dakata nan ko? Nan za mu dakata. Inda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.